Kanta wa shafaqatan, da kuma tausayi zuwa ga su yara ɗin, kama hasala li Abi Lubaba, kamar abin da ya faru ga Abi Lubaba. Abi Lubaba sahabi ne, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aka aike shi, amma saboda dibin yan uwa ne na can ya baro, dukiya ta yana can, sai Abu Lubaba, sai wannan abu ya mai tasiri. Abi Lubaba Marwan bin Abdul Munzir, wa qad ba'athahu sallallahu alaihi wasallam ila Bani Quraiza. Annabi ya aike shi ga Yahudawan Bani Quraiza. Da aka aike shi a liyanzulu ala hukumihi, domin su sauko akan hukuncin, su dawo su zo su bi hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Abu Lubaba ya je ya faɗa musu wanga sako, sai kuma ya ba su shawara. Fastasharu, sai suka nemi shawarar shi. Fa ashara ilaihim, sai ya ba su shawarar annahu azzabu la'anna iyalahu, saboda iyali ne, wa maluhu, dukiyar shi, fihim, tana can tare su. Wa makhalafatun nabi, sai ya zama saba ma manzon Allah, fi misli hada, a cikin irin wannan, ananiyatun, ya zama son rai, wa hiyanatun, kuma yaudara ce, lillahi, an yaudari Allah, wal rasul, da manzon shi, wa sa'irul muslimin, da sauran musulmi. Wala budda min tanbihi, sai zan ba makawa a faɗakar da 'yan uwa musulmi ga irin waɗanda ayyuka. Qala, sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuran suka yi imani, la tahunu Allah, kada ku yaudari Allah, war rasul, kada ku yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala tahunu amanatukum, kuma kar ku yaudari amanar da aka baku, ma atamantum, abinda aka amince muku, alaihi, akan shi, min addini, na addini, wa gairihi, da wani shi, wa antum ta'lamun, alhali kun san haka. An baka amana, me ya kai ka je don iyalin kana can, dukiyar kana can, ka ce bari ka shirya musu ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi? Ai wal halu ta'lamun, alhali kun sani, an qad waqa minkum hiyanatan, kun san in kuka yi haka yaudara ta riga ta faru a gare ku. Wa'lamu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu, ku sani, annama amwalukum, lalle dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, da ainihin 'ya'yanku, fitina, fitina ce, lakum, gare ku, saddatun an umuril akhirah, suna iya kange ku daga al'amura na lahira. So da yawa dukiya za ta ɗauke ma hankali, mutum ya shagaltu da harkar dukiyar sai ya watsi da harkar lahira. So da yawa Allah zai cusa maka son wani ɗan ɗa, ya tashi ba tarbiyya, fajiri, duk laifukan da kai, amma kuma kai ba ka gani. Sanadin shi sai ka iske cewa ya shagaltar da mutum game da harkar lahira, sai ya zan ta ɗanɗan sai ta ja ma uban. To shine na yake magana cewa wa inna Allah, kuma lalle tabbas hakika shi Allah, indahu ajrun azim, lada mai girma tana wurin Allah. Fala tafutuhu, fala tafutuhu, kada ku bari ta kucce muku, bi mara'atul amwali, saboda kula da dukiya, wal aulada, da 'ya'ya, wal hiyanatul ajalihim, sannan da yin yaudara saboda dukiya. So da yawa za ka yaudari mutum don ka tara, so da yawa za ka yaudari mutum don saboda naka. Ka yadda ɗan wani ya faɗa cikin wani yanayi, ka danne mai haƙƙi don ka ba ɗan ɗanka. To kaga sai zan su suka zama su suka jawo wannan a yaudara ɗin. Addinu amanatun, shi addini amana ce. Wa kullu sha'iratun min sha'airi Duk wani yanki daga cikin yankoka na addinin musulunci, min tilkal amana, yana daga cikin wannan ɓangare na amana din. Faman ahalla bi shay'in minha li'ananiyatihi faqad khana. Duk wanda ya yohintar da wani abu ga addini saboda son rai, ka ƙi yadda ka yi wani abu bisa ga son ranka, to faqad hana Allah, wannan ya yaudar Allah da manzon shi. Wa hana ihwanahu, kuma ya yaudar yan uwa ne musulmi. Fa yajibu ala fa'il zalika tauba, wanda ka aikata irin wannan to ya zama wajibi gare shi ya tuba zuwa ga Allah. Wa ta'ibu, shi ko mai tuba ga zunubai, kamar la zamba lahu, kamar wanda bai da zunubi ne. Ka yi dare yayi, za ka kwanta, ka roki Allah gafara, an zuban ma da su, sai ka ji ba nauyi. Ko da kake tashi da asuba sai ka ji kuma sai kuma an ɗauki wani. Shi yasa ya ce wa ta'ibu, mai tuba daga zunuban shi, kamar la zamba lahu, kamar wanda bai da shi ne. Ko yaushe ya taru ya abin ga ya zube, ko yaushe ya taru ya wanke ya zube shi. Allah ya gafarta mana. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuran suka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, bil inabati, ta hanyar mai da al'amurra zuwa gare shi, wa gairi hada waninta, ya ja'al lakum furqana, zai sanya maku rarrabewa, ai bainakum wa baina ma takhafuna, sai ya raba ku da abin da kuke tsoro, saboda kun mai da ce kun ɗauka cewa shi an makomaku, kun ɗauka cewa shi an majibancinku, kun ɗauka cewa shi a kowa gare ku, shi ko zai yadda shi a kowa ɗin. Da haka duk wani abin da kuke tsoro sai Allah ya shigo tsakani, sai ya raba ku da wannan abin da kuke ji ma tsoro. Ya ja'al lakum furqanan, ai bainakum wa baina ma takhafuna, fatanjauna, sai ku tsira ga duk wani abin da kuka tunkara. Wa yukaffir ankum, kuma ya kankare muku sayyi'atikum, miyagun ayyukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku zunubakum, zunubanku. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma'abucin falala ne mai girma. Sun masdara da siyaku, sannan magana ta ci gaba ila ma kana min amrin rasul, zuwa ga abin da ya kasance na al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Makka, a cikin Makka, wa min amril mushrikin, da kuma al'amarin mushrikai ma'ahu da ke tare da shi, ila an sara al'amru ila ma sara ilaihi, hal al'amari ya kai inda ya kai, fil Madinati, a cikin Madina, ba da gazwatul Badar al-kubra, bayan yaƙin Badar babba. Faqala, sai Allah ya ce:
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wazkur, ka ambata ya Muhammad, idh yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai suke kulla makirci gare ka a can Darun Nadawa. Wa qad jama'u, sun tattaru, lil mashawarati, domin a tattanna, fi sha'anika, game da sha'aninka. A ina ne? Bidarin Nadawa, wani gida da suke kira Darun Nadawa, nan suke mitin. An taru aka zo aka yi mitin, shine sai Allah ya kwashe labarin mitin din ya faɗa ma annabi. Suna tattaunawa liyusbituka, ko dai su bakka, ai yuthiquka, su bakka, wa yahbisuka, sun ƙyale ka amma a sa maka takunkumi, ba inda za ka, sannan abi sai wanda aka ga dama a sayan maka. Wasu suka kawo wannan shawara cewar haka ya kamata a yi ma mutunan nan. Wasu kuma sai suka ce aw ya tuluka, wasu sai suka ce a'a, abin da ya kamata a kashe shi. Wasu suka ce a'a, a raba shi da gari. To akwai wani tsoho na raɓi yana jin su, waɗanga su ce kaza, duk mushi abin da suka kawo sai ya kawo musu illa abin. Wasu suka ce wannan mutum abin da ya kamata kawai mu taru a raba shi da garin ga. Sai tsoho ya ɗaga hannu ya ce ni ko ina ganin in kuka yi haka ba ku yi dubara ba.
To in kun raba shi da gari ya je can ya yaɗa abin fa, ai ba ku yi dubara ba. Zuwa za shi can ya yaɗa abin, ya samu magoya baya, ya yi ƙarhi. Aka ce lalle ko haka ne. Waɗanda suka zo suka ce to abin da ya kamata a kama shi a ɗauri. Ya ce to ba ya ɗauruwa gare ku saboda ɗan dangi ne. In kuka ɗaurai kun ɗauran makanku zanga-zanga da yaƙe-yaƙe wanda za a yi, kuma ba ku ima jama'a shi, kuma kun san gidan da ya hito. Sai aka yi shiru. Sai wasu suka ce a kashe shi kawai. Sai ya sake ɗaga hannu ya ce to wagga ina iya yarda da ita, amma ya za ku yi kashin? Aka ce a kawai a ji a iske shi a kashe shi. Ce in aka yi haka nan duk wanda ya kasai ya kasan makai ne, saboda dangin shi sai sun karar da kabilar wanda duk ya kashe shi. Sai aka ce to yanzu me an mahita? Sai ya ce to ni shawarar da nake baku, kowace kabila a zaɓo matashi guda. In aka zaɓo matashi guda sai a je a isko shi, ai kun san nan yaka yawan kwanciya ko da wani lokaci zauren shi. Sai a taho yana kwance, duk ƙabilun ga gaba ɗaya sai su ɗaga bukamansu, sai su kai mai bugu gaba ɗaya lokaci guda. Dangin shi in suka wuce sai a ga cewar ba ƙabila guda ba ce ta kasai, don haka ba za su iya yaƙi da ƙabilun ba duka gaba ɗaya, sai dai su ce a biya diya. To da sun yi wannan, to a tara kuɗi gaba ɗai, sai a je ko nawa suka ce a ba su, kun ga an huta. Aka ce kai, wagga shawara ta ka tsoho ita za wai daga ina dan tsohon ina ne? Ya ce tsohon Najadu ne shi. To shine aw yaqtuluka, wasu sun kawo ra'ayin ko su kashe ka, kulluhum dukkaninsu, qatalatu rajulin wahid, kashi na kamar mutum guda ya kashe ka, aw yukhrijuka, ko su yadda kai su raba ka da Makka din. Wal hal alhali annahum yamkuruna, suna kulle kullen makirci bika gare ka. Ai ihtalu fi ibdali amrika, sun kulla mugunyar dubara, sun kulla maka a abin nan mugunyar dubara game da al'amarinka, bil khuruji ta hanyar hidda kai, farar da alaihim aqibatu makarihim, sai Allah shi ko ya mayan musu da ƙarshen makircin nasu. Allah ya mayan musu da ƙarshen al'amarinsu. Wa yamkurullah, Allah yana ya mayan masu bihim da su bi tadbira amrika, ta hanyar tsara maka yadda abin da ya kamata gare ka. Su suna can sun yi kulli, shi ko Allah sai ya shirya ma manzon Allah mahita. Don haka sai zan aikin nasu bai nasara ba. Bayan auha ilaika, Allah sai ya wahayi zuwa gare ka ma dabbarahu, abin da ya shirya shi, wa amaraka, kuma ya umarce ka bil khuruji da hita, farar da alaihim aqibata makrihim, sai Allah ya mai musu da sakamakon makircin su. Wallahu khairul makirin, Allah shine mahi sani ga abin da masu makirci suke kullawa. Ai alamahum bihi, suke kulla abin amma Allah ya yi su sani. Wa min ahwalil mushrikina, yana daga cikin halayen mushrikai, inda ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, lokacin da annabi na Makka, bainahum tsakaninsu. Lokacin da aka yi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya bashi umarni ya hito ya yi hijira. Sai ya kira Sayyidina Ali, ya ce zo ka kwanta bisa gadona. Sannan tun da dama aminu ake ce annabi, duk mafi yawancin ajiya ta kuɗaɗe mata da maza shi ake ba ajiya a Makka, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dukiyar wane ce, in ya zo ka ba shi abin shi. Wanga ta wance ce, ka gansu kaza ne, in ta zo ka ba ta abinta. Wanga na wane ne, wanga na wane ne, wanga haka duk ya zana masa Sayyidina Ali. Yana yaro matashi ya ko haye gadon nan na manzon Allah, ya kwancen shi nan. Don haka sun zo ƙofar gida sun lallaɓe kowa da makamai. Sai Allah ya ce mashi ya hito.
Ko da ya ka hitowa bacci duk ya ɗauke su. Ya hito ya biya raba su ya wuce, ya je ya kira Sayyidina Abubakar, ya ce lokaci ya yi na hita mu hijira. Aka kirawo Asma'u binti Abubakarin, ita take shirya abinci, za ta bi su, ta yi tabi, ta yi tabin sawunsu. In dare ya yi za ta yi tabin sau, in dare ya yi za ta hita da abinci, za ta je ta kai masu abinci, ta ajike sai ta dawo. Haka ta yi ta masu har daga ƙarshe lokacin da suka zo sai suka ga cewar sun kowa ya shirya akan to yanzu ya za a yi wurin fara bugu. Sai Sayyidina Ali ya ji motsinsu, sai ya ɗebe lullubi, ko da ya ɗiba suka gan shi, ya gansu. Ina Muhammadu? Ya ce ni ma ban san inda ya ba. To ka san shi kahiri tun daga wanda aka tsara don an kashi Sayyidina Ali ba aiwata ba. Don haka sai suka wace, aka tafi aka koma aka zo aka ce lalle Muhammadu ya bar gari. Aka ce to a bi san shi, aka bi so ba a gan shi ba. Aka dawo, sun riga sun yi imani da bokanci. Boka ya ce musu lalle in sun bi hanyar wajen Ɗa'if da sun je wani abin gana nan, wani kogo na nan, in ba su gan shi ba shi ya ba da rai ne. In dare ya yi suke yin tahiyar, in sahiya ta waye sai su tsaya. Haka aka yi, aka zo daidai wurin suna ciki. Sayyidina Abubakar yana ganin ƙafafunsu, yana gwada ma annabi yana ga ƙafafunsu nan. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wanda yan shi'a suka ce kaji bakin matsoraci, wai wannan wai nuna mai annabi cewa kaga ƙafafunsu nan, wai shine suke suka manzon sayyidina Abubakar wai matsoraci ne. Yace mam Abubakar la tahzan inna Allaha ma'ana. Mutanen nan ko da suka zo daidai wannan kogon inda suke ciki, gizo ya sake wurin, kurciya ta hita ciki far. Don haka magana su tsaya su bincika, mutum na cikin wurin ya gizo zai sake wuri, to ya kurciya za ta zanna tare da mutum? A koma aka kashe wancan boka. Suka ci gaba da tahiya. Wani yana ganin su sai ce la ga Muhammadu. Kaga da nuhin zuwa za shi waɗi. Sai manzon Allah ya ce ƙasa kan mashi, sai ya ta shigewa ƙasa, ya ta shiga ƙasa, sai koma yana tuba. A kula yarjejeniyar shi ba zai haɗa ma kowa ba, sannan ƙasa ta sake shi. Haka manzon Allah ya yi shi da Sayyidina Abubakar. Sai Asma'u da ke bin su tana kai musu abinci tsawon kusan kwana 40, saboda tahiya ce daga nan ta san kusan Legas. Haka suka yi ta kuma a ƙasa. To shine nan Allah maɗaukakin sarki yake bayanin cewa ga halin da kuke ciki, ga yanayin da kuke ciki, na zo na taimake ku, na ƙarfafa maku, na kawo maku mala'iku, na ba ku nasara, sannan kun zo kuna rigima. Samari sun ce dukiya tasu ce, tsohi sun ce dukiya tasu ce. Samari mi a hujjar ku? Mu muka ɗauki makamai, mu muka yi gaba da gaba da yaƙi. Ku tsohi mi a dalilin ku? Shawaran mu suka bi, muka cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sai Allah ya ce to qulil anfalu lillahi war rasul, dukiyar yaƙi ta Allah ce da manzon shi. Shine na ake ta kawo mana ayoyi waɗanda kowace aya guda ta zo sai ka gane cewa ba wani ƙoƙarin da kuka yi, aikin Allah ya yi shi. To in ko shi ya yi shi, to dukiyar tashi ce. Allah ya ci gaba yana cewa
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ita kuma wannan aya tana son ta ba mu labarin wani da ake ce ma Nadar bin Haris. Shi sana'ar littafai ya kai, kuma masanin tarihi ne. Sai je ya sayo littafai waɗanda ke ba da tarihin mutanen da. To shi ne ya faɗi wagga. Wai za tutula alaihim ayatuna, idan kuma ana karanta masu ayoyinmu na Alƙur'ani, ƙalu, sai su ce, qad sami'na, mun ji, law nasha'u, inda mun so, la qulna misla hadha, da mun haɗe irin wagga magana. Qala hu Nadar bin Haris, Nadar bin Haris shi ya faɗi wagga magana, li'annahu kana yati hira, don yana zuwa ƙasar Hira, yattajiru, yana kasuwanci, fa yashtari kutuba ahbar al-ajami, sai ya sayo littafan tarihin waɗanda ba Larabawa ba. In ya dawo, wa yuhaddisu biha ahlu Makka, sai yana ba mutanen Makka labarin, sai a kewaye shi, sai ana ba shi labari. To shine da ya ji an karanta Qur'ani, sai ya ce inda mun ga dama ni ma zan iya faɗin irin haka. Alhali sai Allah madaukakin sarki sai ya ƙalubalance su, sai aka ce to idan kun zan kuna shakku, fa'atu bi suratin min mislihi, ku tai ku zo da sura guda irin ta Qur'ani, wad'u shuhada'akum, duk wasu waɗanda za su agaza muku cikin duniya ku kira su. Ai shi Balarabe ne, ku Larabawa ne, ku tai ku kira su. Da suka ga an masu wannan ƙalubale, sai suka tai suka kira duk wasu masana fasaha, masana waƙoƙi, masana harshen Larabci, aka zanna, aka kira mitin, ga abin da Allah ya ce masu. To su za a gaya ma haka? Aka zanna suka diba cikin Ƙur'ani wace sura ce wadda ya kaɗan gaba ɗaya duk Ƙur'ani. Surori uku ne masu aya uku uku. To kuma cikinsu guda ita ta yi ƙarancin haruffa, ita ce inna a'ɗaina. Wal asr ta hita haruffa da yawa, idza ja'a ta hita haruffa da yawa. In ka ce ka ƙidaya haruffan su, za ka gansu kowane sun hita haruffa da yawa. To sai suka ce to yanzu su zo su samo irin wagga wadda ba mai yawa ba. To a nan aka tsanna. Nan shi an ce inna a'ɗainakal kausara. Wani ya ce mu cire inna, mu ce a'ɗaituka. To nan mi za a ce? Shi kausara ya ce, kausara takki ne, to mu mu ce kwaɗi. Ɗan kwaɗo cikin ruwa yake. Sai suka aza a'ɗaituka dafda'a. To sai wani ya ce to a tsaya a fara dibawa. Kausara me ya ƙunsa? Kwaɗo me ya ƙunsa? Aka duba Kausar wani takki ne, wanda duk wanda ya je zai je aljanna. Idan aka ɗebi kohi guda annabi ya bashi ya sha, in shekara tiriliyan nawa za a yi lahira, duk zaman da za a yi ba ka ƙara jin ƙisa. Sai aka ce to kwaɗo. Sai wani ya ce to shi kwaɗo wata musiba ce da ta faru ga mutanen Musa. Wadda fadi'a. To tun daga nan, tun daga farkon aya ta farko da suka fara, sai haraka ta rikice masu. Sai dole sai suka kasa. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in dai wanga mitin kun kasa cimma ƙarshe, to ba ku iyawa har abada. Kuma fattaqun nara. To shine nan idan ana karanta, sai shi Nadar bin Haris sai ya ce wai shi inda ya ga dama wanga karatu zai gagare ni, sai in karanta irin abin da ya karanta, saboda waɗannan littafai da yake sauwa masu ɗauke da tarihi. Ya ce ma haza, ai wannan abin da yake karantawa wai da nuhin Ƙur'ani, ai ba komi ba ne illa asadirul awwalin, gatana ce ta mutanen farko, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Akazibi, ai ma sadaruhu, abin da suka rubuta, min alqisas, na kissoshi, wal ahbar, da labaruruka. Ya qasudu bizalika, wai shi abin da yake so da wannan labarin da yake magana, ibdalu ijabun nasi, mutane da ke mamakin manzon Allah, Irin abin da manzon Allah ya zo da shi ana mamaki. To wannan mamakin yaka son ya ɓata a ga cewar bai komi ba, manzon Allah ba wani abu ya ba. Fala yaltafituna ilaihi, don kan mutane su yawa ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma wasu nan.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, kuma ka tuna lokacin da suka ce, ya Allah, in kana hadha huwa al, in dai abin ga da Muhammadu yake karantawa gaskiya ne, almunazzalu, an sabkar da shi ne, min indika, daga gare ka Allah, in ka san kai ka sabkar da wannan abun wanda Muhammadu ka faɗi, fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, ka yi mana ruwan duwatsu na wuta daga sama, don ba yadda za mu yi ba. In ba ka iya yi mana ruwan duwatsu ɗin irin waɗanda kai ma ashabul fili, aw itina bi azabin alim, to ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Duk abin da zai faɗi ba za mu yadda ba. Mu'limin mai raɗaɗi ala inkarihi, in dai in mun mashi musu wai cewa wuta mukai, to a zo mana da ita yanzu yanzu, muna jira don ba mu yadda ba. Qala hun nadaru, wannan maganan ma annadar shi ya faɗe ta, au gairuhu, ko wani shi, sun faɗi istihza'an, sun faɗi domin izgilanci suka yi, a kuma wa ihaman, kuma domin su nuna ma mutane cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa, su nuna musu kasawa shi ala basiratin, akan wai su basira gare su, wa jazmi budulani risalati Muhammad, da yadda wai suna tunanin su jawo hankalin mutane a lalata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, bisa ga wannan sai Allah ya ce, wa ma kana Allah.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Kada ka ga sun roƙi azaba ba a sabkan masu da ita ba, ka ce a to kenan ba gaskiyar ba ne da suka ce Allahumma in kana hadha huwa al, to tunda ba a yi masu ruwan azabar ba, kakka ɗauka cewar a ai ba gaskiya, abin da suka faɗi ko gaskiya ne, kenan abin da Annabi ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya, don Allah ya nuna maka, sai ya ce ai wa ma kana Allahu, ba ya yawuwa Allah li yu'adhibahum, ya yi masu azaba, wa anta fihim, manzon Allah kana cikin su, a yi masu azaba ba ya yawuwa, Allah na jin kunyarka. Kaga in iri na ne ko irin ka ne, ai har sai mun roƙa Allah da abin nan na abin ga duk da kunyata ni dai a dai musu, a musu abin da suka nema. To amma manzon Allah ko yaushe dai al'umma ta yi magana sallallahu alaihi wasallam. Wa anta fihim, abin ga da suka roƙa ba za a yi wa ai musu ba alhali kana cikin su. Li'anna azaba, saboda ita azaba ina idza nazala, in ta sauka, amma sai ta game kowa. To ko ba yawwa a ce ai maka azaba. Walam nu'adhib ummatan, ba wata al'umma wadda za mu yi ma azaba illa ba'da khuruji nabiyiha, sai annabin ta ya hita. Mutanen Annabi Nuhu ai sai da ya shiga jirgi ya miƙa ko mutanen Annabi Ludu ai kaga cewa aka ya miƙa kar ya ma ya waiwaya. To duk haka za ka samu annabawa. Annabi Saleh haka sai da ya bar garin, Annabi Hudu sai da ya bar garin. To duka Allah Maɗaukakin Sarki ba ya yi ma al'umma azaba annabin tana nan cikinta, sai yan annabin ya hita ya bar wurin. To shine nan Allah Maɗaukakin Sarki yake magana cewa walam nu'azzib ummatan, ba za mu yi ma wata al'umma azaba ba illa ba'da khuruji nabiyiha, Sai bayan hita annabinta, wal mu'minina minha, da kuma da suka yi imani da ita. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah ba ya yawa zan yana musu azaba, wa hum yastaghfirun, alhali akwai mumine masu roƙon gafara a ciki. Kaga ashe abin da maganin bala'i, maganin azaba, maganin musiba, istighfari. Kuma kamar yadda muka gani, Malam Hadibi yana cewa ba wai ka zo ka zanna kana astaghfirullah kaɗai ba, a'a, sai ka duba ga kowane yini ƙarya nawa kake. To yanzu ga kana da wani request, kana da buƙata zuwa ga Allah, rage yawan adadin ƙarya, sai ka tunkari Allah da buƙatarka. Giba nawa kake yi? Rage, ka tunkari Allah da buƙatocinka. Annamimanci nawa kaka yi? Rage, sai ka tunkari Allah da lalurarka. In barawo ne, so nawa ya sata ga sati? Ya rage. To wannan shi a istighfari na hakika. In rage yawan zunuban da nake, ka rage yawan zunuban da kake, ki rage yawan zunuban da kike, su rage yawan zunuban da suke. To da irin wannan ne idan muka tunkari Allah da duk bukatar mu, Allah kuma zai karɓa. Mun gani Annabi Nuhu alaihi salam cewa ya faƙultu astaghfiru rabbakum, ni dai na ce ku dai ku yi ta roƙon gafara ubangijinku, innahu kana gafara, Allah mai yawan gafara ne. Shekara 40 aka yi ba a yi musu ruwa ba, sannan aka shekara 40 ba macen da ta ɗauki ciki, saboda sun ƙi bin kiran annabin Allah Nuhu alaihi salam. Ya zo ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum, ni dai tun daga wancan kalma wadda ya ce an anzir qaumaka min qabl an yatihum azab, ya ce qala ya qaumi ibudullah. To wannan shi ajidalin a komi a riƙa Allah shi kaɗai. Shekara 950 yana wagga jiganiya. Duka riwayoyin da aka zo da su mai yawa gaba ɗaya shine mutum 80, maza da mata. Akwai mai cewa mutum 40, akwai mai cewa mutum 12 cikin shekara 940. Kuma malamai sun ce, wasu sun ce sai da ya shekara 40 da haihuwa sannan aka aiko shi ya ci gaba da wa'azi. Wasu sun ce shekara shi 50 da haihuwa sannan aka aiko shi ya ci gaba da wa'azi. Sannan bayan an halaka mutane ne, shekara ta 60 duniya kuma yana rayuwa. Duk waɗancan waɗanda ya ta fama da su duk Allah ya kakkaɓe, ya rairere, ya tafi da su. ‘Yan waɗanda da ke cikin jirgi kuma ya koma yana ƙara tarbiyyar su sai da shekara 60. Da kaga ko dai ka ce shekarar shi 1060, ko ka ce shekarar shi 1070. To kaga abin da yake ce masu, faƙultu astaghfiru rabbakum, ku dai ku tai ku roki Allah gafarar zunubanku. In ku kai wannan, yursilis sama alaikum midrara. Hwarin ga da aka yi, istighfari na maganin hwari. Karya tattalin arziki, istighfari na maganin karewa tattalin arziki. Don Annabi Nuhu ya ce wayamdidukum bi amwali. Kaga istighfari ashe yana maganin kariyar tattalin arzikin ƙasa. Sannan yawan istighfari yana kawo haihuwa ga waɗanda ba su da. Wayamdidukum bi amwalin wa banina. Yawan istighfari yana kawo gonaki su yi abin manoma in suka shuka a samu abin shuka mai yawa, itatuwa su yi ‘ya'ya, don Annabi Nuhu ya ce wa jannatin. Yawan istighfari yana kawo kwararar ruwa, ya zama duk wani zahi da ake fama da shi sai ka iske cewa ya tahi, sai a iske cewa an samu ruwa, sai ka ga manoma bayan sun yi noman damuna kuma a yi na rani. Saboda Annabi Nuhu ya ce mi? Eh? Wa yaj'al lakum anhara. Kaga duk waɗanga abubuwa abu guda ne, istighfari. Ashe da ni da kai da ku da su da mu ya kamata mu runtuma mu yi ta roƙon Allah gafara. Ni na san abin da nake, ka san abin da ka kai. Kar ka tsaya binciken nau, ni ko kar in tsaya binciken naka. Ka tai ka roƙi Allah ga naka, in roƙi Allah ga nau.
In kowa ya tashi da wannan, sai ka iske cewa duk abin da za mu ambata mu haɗa ma Allah, Allah zai karɓa mana. Kuma ga alamomi nan mun fara ganin alamun cewar Allah ya fara karɓa addu'o'inmu, ya fara tausaya mana. Don haka sai mu nace mu ta yi. Allah roƙo ya kaso, Allah ba iri na ba ne ko irin ka. In yau ka zagayo ka kalle ni, na kawo ₦1000 na baka ko 500, gobe sai na hango ka wagga ƙofa, za ga ina ta kallon wagga ƙofa. In ka kai ƙarin hali ka wuce ke, na ɗauko 500 na baka, banda gobe idan na gane ka can, ƙila in na san shigowa za kai ka zanna, kai kana zanna ni ko ina hita. Saboda ni yawan roƙo ba ni so, shi ko Allah yawan roƙon ya kaso. Eh, yawan roƙon ya kaso. To shine nan Allah yake magana cewa Allah ba zai yi musu azaba ba wahum yastaghfiruna, alhali akwai masu roƙon gafara a ciki. Falaysa qawlul kuffari fi dawafihim, amma ba wai kakka ɗauka cewa wai istighfarin da kahire kai in suka je dawafi, ba wannan ba. Wanda suke cewa gufranaka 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 gufranaka, haka suke in suna dawafi. To wannan ai shegantaka ma ce. Saboda lokacin jahiliya in za su zo wurin dawafi ko zo cikin ɗakin Ka'aba, sai kowa ya cire kaya ne ya aji. Wai shirme da rashin hankali. Don me ka cire taguwa, ka cire wando da fan? Na saba ma Allah da su. Lokacin da na sanya taguwa na ya ƙarya, ina sanye da hula ne ya ƙarya, don haka sai ya cire su ya aji. To gabobin jikin da ka yi amfani da su fa, mahaukaci? Koko ka cire taguwa, ka cire wando, ka aje don ka yi ƙarya da su, to shi bakin da ka yi ƙaryar da shi wa? Haka suke dawafi, maza da mata tsirara, haihuwa uwarsu. Shi ne kake ganin cewa irin kahiran ga da ke gare mu nan wajen kudancin Kaduna, yan aka yi masa wani abu wai don su nuna bacin rai, sai su hito mata, sai su hito daga su sai fan sai rigar nono, wai saboda tunawa da irin waɗancan abin ga da suka yi. Kasan sun taɓa yi ma wannan gwamnan na yanzu, wa ake ce mishi, El-Rufa'i. Sun taɓa yi mai irin wannan shegantakai. Aka shirya mata suka jera tsirara, daga su sai fan sai rigar nono. Shikenan sai ya dawo shi Kaduna. Da yake shi ma ka san ba kyalle ba ne. Ya ce yana da wani uzuri, sai ya yanke ziyarar. To da ya sake komawa, shikenan sai ya shirya da jami'an tsaro. Ya ce duk macen da aka gani daga ita sai fan sai rigar nono a halbe ta. Yana zagaya sai ga su sun zo tarba, aka halbe waccan, aka halbe waccan, da aka halbe biyar kai. Har yanzu ba su sake mishi wannan shigantakar ba. Wani lokaci shugabancin sai an murje ido. Don ka zanna zan lahiya kullum sauƙi gare ka bai, ba ya mulki, ba ya sarau, ba ya jagoranci. Kuma ka zanna kullum kai in ka kahe ba kallon kwasuwa, kuma ba ya yawa. Harka guda a ce wai ga shugaba, ka ce kai in ka sa gaban ka haka, ko haɗi aikin banza ya in ba abin da ka haɗi ba, kuma ba a shugabanci haka nan. Sannan ka zanna kuma kowa ya zo abin da in wanga ya zo ya ce kaza kaza, eh lalle fa, wanga ya zo ya ce kaza kaza, eh lalle kai shugaba ba kana naka ra'ayi, kuma sai a rena ka. Da haka shugabanci sai da irinsu. Kayan zo wasu cewa ake siyasa ta Kaduna ba ya yawa a yi ta ba Kiristoci ko? Dole 'yan takara in an hidda gwamna musulmi, mataimaki ya zan ba musulmi ba. Ba haka duk haka tun tasowa mu haka nan muka har muka mai da abin cewa lalle kamar wahayi ne. Amma yanzu bai karyatar da abin ba. Ya karyatar. Ya ɗauko mace. Ya ce in dai kudancin Kaduna ake majayayya, ai ita 'yar kudancin Kaduna can aka haihe ta. Amma in so ake a ce Kiristanci, to a hito a faɗa mai. Ya ɗauko mace, ya za har yanzu ga ita ce ina jin mataimakiyar gwamna ko wata hajiya. Shugabanci wani lokaci sai da irin haka nan. To shine nan Allah madaukakin sarki yake cewa ba yawa a yi musu azaba, suna ainihin neman, akwai masu yin istighfari a ciki.
Kuma ba irin istighfarin wato kahirai ba wanda suke cewa gufranaka gufranaka, bil istighfari, ta hanyar yin wai istighfari, allazi yamna'u wuqu'al azabi, wanda zai hana abko azaba alaihim akan su, la adami sharɗihi, saboda sun bar sharaɗin, kama ƙala, kamar yadda ya ce, law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da sun ci gaba da irin abin da suke yi, to da wallahi mun yi ma waɗanda suka kafirta azaba wadda ba ya kaɗan ba. Wa ƙaulihi, da magana Allah da ya ce, wa ma lahum alla yu'azzibahum.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام، وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه، إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me zai hana Allah ya azabtar da su, bisayfi, tun da takobi, ba da khurujika, bayan ka hita, wal mustadafin, da masu rauni. Wa qad azabahum Allah bi Badarin, Allah ya azabtar da su da yaƙin Badar, wa gairihi, da wani shi. An zo yaƙin Badar sun sha wahala, an zo yaƙin Handak sun sha wahala, ya koka daban-daban, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga zuwa ya ci garin Makka, aka zo yaƙin fatahu Makka. Su da aka tsoro suna hango manzon Allah, kowa ya ruga da gudu. Sai manzon Allah na cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan faqad amana, amin, ya aminta, ku ƙyale shi. Duk wanda ya fada masallaci, ku ƙyale shi. Duk wanda ya kulle gida ne ya jajin tsoron mu, ku ƙyale shi. Haka manzon Allah ya cikin garin Makka. Duk wanda ya ruga da gudu ya kagagam ya kulle gida, kai har Muhammadu ya tsira. Ya gani, sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'u gare shi waɗanda yake ba ka samu mai ɗabi'u irin nashi. Sallallahu alaihi wasallam. A wahum yasudduna, alhali suna hana manzon Allah, su ne suka yi ta hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal musulmi da musulmi anil masjidil haram, suka hana su zuwa masallaci mai alhurma. Har lokacin da annabi ya dawo yana son ya zo ya yi umra, suka ce ba mu yadda ya zo ga shekara ba. Sahabbai suka ce in duk karewa za su yi sai an tai. Ai ka ce mana kayan mauliki, ya ce da na ce muku na yi mauliki, ce muku na yi wa shekara? Ni dai an gwada mana ga mauliki, amma ba haɗa mana shekara kaza ba. Manzo Allah ya ce aje a yanke dabbobi daga inda aka tsaya nan Hudaybiya. Ya ce kowa ya yanke dabba shi a koma. Allah ya anshi aikin kutun da ya gani ya ku. Kowa ya yi aski, suka kiya. Manzon Allah ya shiga gida rai ɓace. Ya sun tafi aikin hajji lokacin tare da Sauda. Ya ce me ya samu jama'a ba su jin tsoron azaba Allah ta sauka gare su? Manzon Allah ya ce musu ga yadda za a yi, su kiya. Ta ce ka yi haƙuri, jagora kake, jagoranci sai da haƙuri. Kakka sake ce ma kowa komi. Abin nika so da kai, hita ka je nan gabansu ka kira wanzami ka zauna ya aske maka naka kan. Ka in ya aske, kaka ce ma kowa komi. Manzon Allah na hitowa ya zanna, ya kira wanzami. Kamin wanzami ya gama, manzon Allah layi daga nan ya kai firamare. Ka gani, kaga ta ba da shawara kuma manzon Allah ya yi amfani da shawararta, sai za an kai ƙarshen wannan matsala. To shine na Allah madaukakin sarki yake magana cewar wa malahum, me zai hana Allah ya azabuhum Allah, Allah ba zai musu azaba ba bayan hitakka, tunda dama saboda kai ne ba a yi musu azaba ba. To yanzu ka hita cikin garin ka koma Madina. Wa qad azabahum Allah bi Badarin, Allah ya musu azaba da yaƙin Badar. Wa hum yasudduna, suna hana annabi da musulmi, anil masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, an ya dufu bihi, sun hana ayi dawafi, sun ce ai nasu ne. Wa ma kanu awliya'u, kuma ba su an majibanta wannan masallaci ba. Yaushe kahiri zai ce masallaci, kula da masallaci nashi ne? Kama za a mu kamar yadda suka riya, annahum mustahiquna wilayatu amrihi, Wai su suka cancanci gudanar da al'amarin masallaci, ma a shirkihim, tare da shirkar su. Wa hadha raddun lima kanu yaqulunahu, wannan mai da martani ne ga abin da suke faɗa cewa nahnu wulatul baiti wal haram, mu ne majibantan ɗaki da harami. Fa nasuddu man nasha'u, sai mu kange wanda muke son kangewa, wa nadkhulu man nasha'u, mu shigar da wanda muke son mu shigar a cikin masallaci. Haka suke faɗi. Sai Allah ya ce in awliya'uhu, ba wanda an majibantan wannan masallaci illa almuttaquna, sai masu tsoron Allah. Su ko ba su ba ne. Da haka sai Allah ya an shugabancin daga hannunsu. Muttaquna an shirk, waɗanda ke jin tsoron shirka, alladhina la ya'buduna fihi ghayrahu, waɗanda ba su bauta ma wani Allah a cikin ɗakin. Walakin na aksarahum, sai dai da yawan su la ya'lamuna, ba su san haka ba. Anna la wilayata lahum alaihi, ba su san cewa ba su da wani jagorancin da za su gudana akan shi ba. Na'am.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa ma kana salatuhum, sallar su bata zamo ba inda baiti, a can ɗakin wadda suke zuwa suna yi, illa muka'a, face fito ne kawai, shewa ce, kamar matsayin masu yin fito take wannan sallar tasu. Wa tasdiya, da kuma taɓi, ai tasfiqan, ta matsayin kamar taɓi ne. Ja'alu zalika mawdu'a salatihim, shi suka sanya wurin sallar su, allati umiru biha, wadda aka umarce su. An Ibn Umar, an ruwaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, annahum kanu yad'una hududahum, Yahudawa suna aza kundukukin su alal arli, ga ƙasa, in suka zo sallah. Wa yasfiquna, suna taɓi, wa yasfiruna, suna shewa. Duk bai Yahudan da ya zo sallah, to in suka zo wurin sujuda haka suka yi, sai su aza nan, in suka aza sai su taɓa, sai su shewa. Shi yasa Allah ya ce sallar su ba komi ba ce wa illa fito ne da taɓi. To wanda a haka kuma ya ce shi ne wai shugaban masallaci. Fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bi Badarin, a yaƙin Badar, wa gairihi, da wani shi, bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Ai bi kufrikum, saboda kafircin ku. Son rai ne, kafirin ya zan kafiri. Yu'adhibuhu Allah, Allah na mai azaba marrataini, lunki biyu, bi azabin fid dunya wa azabin fil akhirah. Ai mai azaba duniya, sannan ai mashi azaba lahira. Sai Allah ya ci gaba yana cewa, to da yake ana gudun lokaci, anan nake ganin ya kamata mu takaita, sai kuma gobe in akwai rayuwa da lafiya za mu dora inda muka aje. Abin da muka gabatar daidai, Allah shi ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yahe mana. Abin da muka gane, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ba mu gane ba, Allah shi ganar da mu. Na'am.
Na'am, alhamdulillah, anan ne aka zo ƙarshen tafsiri na wannan rana, wanda an kwana ana cikin Suratul Anfal, an kwana aya ta 35. Da fatar Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka saurara. A gabanin a rufe taro da addu'a, akwai wata bayar Allah ta rubuta takarda inda take neman addu'a ga malam cewa ɗanɗanta ya yi tafiya, wanda da ita da mahaifin nashi ba su san ina ya tafi ba, sannan kuma har yanzu bai dawo ba. Don haka suna roƙon Allah, suna so malam ya masu addu'a domin Allah ya dawo masu da shi lafiya, sannan kuma Allah ya shiryar da shi da su da mu baki ɗaya.
Na'am. To ko da lokaci akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga irin wanda ya ɓace, cewar ana yawaita karanta la haula wala quwwata illa billah. Wata rana an zo an ɗauke wani yaro, uwayen suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ga halin da ake ciki. Annabi ya ba su wannan, ya ce a je a yawaita, a kuma sa ikhlasi, a yi don Allah, insha Allah Allah zai mishi mahita. Suka zo ko aka dage, kowa ya kai. Shikenan, lokacin da Allah ya karɓi addu'o'in, sai kwana 2 ya ɗauke waɗanga ‘yan hoshin gada suka ɗauke ke yaron ga. Da bisashen da suka kwashi ke na mutane, Yaro ya tashi ya gargada duk bisashen, ya gargado yawo gida, ya tafi shi kaɗai, ya dawo tare da sauran wasu abubuwa. So don haka ko da wani lokaci aka samu irin ɓacewa wasu abubuwa, a yawaita karatun la hawla wala quwwata illa billah. Insha Allahu Allah zai mai kai da wannan ɓatacce gidansa in Allah ya so. Mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, warham Muhammadan wa ala ali Muhammad, wa barik Muhammadan wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka taimake mu, Allah ka ruha mana asiri, Allah ka taimake mu, ka taimaki zuriyar mu baki ɗaya. Allah, wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka san halin da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu na rashin zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar mu, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a local government ɗinmu, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a wannan yanki namu, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a gidaddajin mu, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a kawunan mu, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, musulmi maza da mata, birane da ƙauyuka, asibitoci da gidaje, waɗanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara masu lafiya, ka ba su ikon aiki da lafiya irin yadda kake so, ba irin yadda muke so ba. Mata musulmi masu cikan na, in lokaci yayi, Allah ka ba su sauƙin haihuwa. Allah ka sa abin da za a haifa ya zama ƙaruwa ce ga musulunci da musulmi baki ɗaya. Allah, duk yadda al'amari ya kai ya kawo, idan lokacin mu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu tashi da imani. Marigayenmu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta masu, Allah ka nawwara kabarinsu. Mu kuma in lokacin mu yayi, Allah ka sa mu cika da imani. Yan kasuwanmu, Allah ka yi ma kasuwancin su albarka. Manomanmu, Allah ka yi ma noman su albarka. Makiyayanmu, Allah ka yi ma kiwon su albarka. Ma'aikatanmu, Allah ka yi ma aikin su albarka. Malamanmu, Allah ka yi ma karatun su albarka. Almajiranmu, Allah ka yi ma ilimin su albarka. Matanmu, Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Iyayenmu, Allah ka yi musu albarka. Yannanmu, Allah ka yi musu albarka. Ƙannanmu, Allah ka yi musu albarka. Kakanninmu, Allah ka yi musu albarka. Marigayenmu, Allah ka yi musu albarka. Mu kanmu, Allah ka yi mana albarka. Allah ka ba mu albarka a gidan albarka, mu ci albarka, mu more mu albarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم حفظنا من كل هدر وبلاء ومصائب الدنيا والآخرة. اللهم حفظنا من شر الليل والنهار، وحفظنا من شر شياطين الجن والإنس، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.